Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International ke magana.
Shamsiya Haruna.
To masu sauraron mu, barkanmu da wannan yammaci da fatan an wani lafiya. A cikin labarin za a ji cewa yanzu haka Najeriya tare da haɗin gwiwar Majalisar Ɗinkin Duniya na gudanar da wani taron koli kan yadda za a magance ayyukan ta'addanci a nahiyar Afirka. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce an samu nasarar kawar da gurɓatattun magungunan tarin da suka mamaye wasu kasuwanni a nahiyar Afirka. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ce ya zama dole mambobinta su gaggauta cika alkawuran tallafawa ƙasar Ukraine da makamai. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Najeriya tare da haɗin gwiwar ofishin da ke yaƙi da matsalolin ta'addanci na Majalisar Ɗinkin Duniya na jagorantar wani taron koli da ke samun halartar ƙasashen Afirka a wani yunƙuri na tattaunawa da kuma lalubo hanyoyin magance matsalolin ta'addancin da ƙasashen nahiyar ke fuskanta, musamman a yankin yammaci da kuma Saharar Afirkan, baya ga wasu ɗaiɗaikun ƙasashe da a yanzu haka ake ganin barazanar bazuwar ayyukan ta'addancin su. Da take jawabi gaban taron, Hajiya Amina Muhammad, mataimakiya ta musamman ga sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya, ta ce wajibi ne a ɗauki matakan ƙarfafa al'umma a matsayin hanyar magance matsalolin na tsaro.
The absence of development with people at the center of policy.
Sakamakon rashin kyawawan manufofin gudanarwa, 'yan ta'adda sun samu gurin zama tare da jan hankali ko kuma shigar da mutanen da ke halin tsananin buƙata. Mun ga irin hakan a baya-bayan nan kan rikicin makiyaya da manoma, tare da munanan alamun da ke nuna ya zama dole mu ɗauki matakan tunkarar illar hakan ga tsaro da zaman lafiyar mu. Domin yin hakan kuma, dole mu mayar da hankali lura da tasirin hakan ga tsaro da ma waɗanda ayyukan ta'addanci ya shafa, waɗanda ke buƙatar sadaukarwarmu, waɗanda kuma suka cancanci tausayawarmu da tallafar rayuwarsu. Haka zalika ga matasanmu da yaran da ke tasowa a nan gaba, akwai buƙatar samar da sauye-sauye ga dokokin tattalin arziki da zamantakewa, lura da yadda al'ummarmu ke ɗauke da rukuni mafi yawa na matasa tsaran juna. Dole mu zuba jari don bunƙasa fasahar su. Idan muka samar wa al'ummarmu yanayi mai kyau, hakan zai kawo ƙarshen tunanin da matasa ke yi na ganin cewa shiga ƙungiyoyi irin su ISWAP da Boko Haram na samar da kyawawan manufofi da rayuwa mai kyau da kuma bunƙasa al'umma da ƙasa da ma nahiya baki ɗaya.
Fassarar kalaman Amina Muhammad kenan, mataimakiya ta musamman ga sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya. Kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja, Najeriya ba ta samu damar zaunawa don sauraron ƙarar da hukumar EFCC mai yaƙi da masu yi wa arzikin ƙasar ta'annati ta shigar kan umarnin wata babbar kotun Kogi da ta hana hukumar damƙe tsohon gwamnan jihar Kogin Yahaya Bello. Rundunar wato rahotanni sun ce wata kotu a Kogin, yayin wani hukunci da ta yanke a ranar 17 ga watan Afrilu, ta haramta wa hukumar EFCC kama Yahaya Bello domin gurfanar da shi gaban kuliya. Hukumar EFCC dai na neman gurfanar da tsohon gwamnan a gaban kotu bisa tuhume-tuhume 19 da suka hada da badakalar kuɗi har sama da naira biliyan 80. Akalla mutane 2,583 ne aka kashe sannan aka yi garkuwa da wasu 2,164 a zangon farko na wannan shekara a Najeriya. Alƙalman dai na kunshe ne a rahoton da kamfanin tsaro na Beacon Security and Intelligence Limited masu bincike kan halin tsaro wato ke ciki halin da tsaro ke ciki a Najeriya suka fitar. Ga ka misali ɗauke da karin bayani.
Ya nuna cewar adadin mutanen da ake kashewa a kowace rana ya zarce adadin waɗanda ake yin garkuwa da su a Najeriya daga tsakanin watan Janairu zuwa Maris. Ya kuma ce kashi 80 cikin 100 na waɗanda aka kashe da kuma kashi 94 na waɗanda aka yi garkuwa da su daga arewacin ƙasar suka fito. Rahoton ya nuna cewar akalla mutane 28 ake kashewa a Najeriya da kuma yin garkuwa da 24 a kowace rana. A cewar rahoton, jihar Borno ce ke kan gaba wajen asarar rayuka, inda mutane 517 suka mutu, sai jihar Benue da ke biye mata da ke da mutane 313. An kashe mutane 252 a jihar Katsina, a jihar Zamfara kuwa aka kashe mutane 212, sai kuma jihar Kaduna da aka kashe mutane 206. A ɓangaren garkuwa da mutane, jihar Kaduna ce matsalar tafi kamari a zangon farko na wannan shekarar, inda aka yi garkuwa da mutane 546.
Rundunar sojin Najeriya ta ce wasu matasa biyu da Boko Haram ta bawa aikin dasa bama-bamai, wato Abubakar Muhammad mai shekaru 19 da Ba Namadu mai shekaru 13, sun miƙa wuya bisa raɗin kansu.
A cewar babban jami'in yaɗa labaran sashe na uku na rundunar, Laftanar Kanal Abubakar Abdullahi, ya ce matasan sun yanke shawarar miƙa kansu ne a ƙaramar hukumar Monguno a jiya Lahadi. Muhammad da Madu sun gano cewa an umarce su da su dasa bama-bamai akan titunan Doron Baga da wasu yankuna da ke ƙaramar hukumar Kukawa ta jihar Borno. Mutane da dama sun fito zanga-zanga a ƙasar Mali, inda suka tsara hanyoyi suna buƙatar gwamnati ta ƙara inganta tsaro bayan 'yan ta'addar da ake zargi masu iƙirarin jihadi sun yi garkuwa da sama da matafiya sama da 110. Ga rahoton Nasiruddin Muhammad.
'Yan ta'addan da ake zargin masu iƙirarin jihadi ne suka tsare motocin guda uku makile da fasinjoji a garin Bandiagara da Bankass da ke tsakiyar Mali, inda suka tilasta wa direbobin shiga daji da mutanen da adadinsu ya kai 110. Tun bayan nan ba a kuma sake jin ɗuriyar waɗannan mutane ba, inda yanzu ake ganin an yi garkuwa da su ne. Lamarin da ya fara harzuka al'ummar Mali, musamman matasa da suka fara tara manyan titunan ƙasar da niyyar yin zanga-zangar fargar da gwamnati kan matsalar rashin tsaron da ya kunno kai a cikin ƙasar. Ƙungiyoyi da dama sun bayyana irin rashin tsaron da yankin ke fama da shi a kwanakin nan, inda suka kuma bayyana adadin mutanen da aka yi garkuwa da su a makonnin da suka gabata cewar ya haura ɗaruruwa a tsakiyar ƙasar. Duk da yawan hare-haren da ƙungiyoyin 'yan ta'addan ke kaiwa, mazauna yankin sun bayyana cewa ba abin da jami'an tsaro ke yi wurin magance matsalar, inda masana ke cewa muddin gwamnati bata magance rashin tsaron ba, zanga-zangar zai iya yin kamari a ƙasar.
To nan kuma 'yan sanda a ƙasar Kenya sun cafke shugaban kamfanin kiripto na Binance, Nadeem Anjarwalla, wanda ya tsere daga Najeriya 'yan makonni da suka gabata. Shi dai wannan shugaban kamfani na kiripto ya tsere daga hannun jami'an tsaron Najeriya bayan da gwamnatin ƙasar ta cafke shi sakamakon zargin kamfaninsa da hannu a durƙushewar darajar kuɗin ƙasar. Yayin da hukumomin tsaron Najeriya suka fara bibiyar Anjarwalla a ƙasar da ke gabashin Afirka, rahotanni suka ce a halin yanzu yana hannun jami'an 'yan sanda. Gamayyar wasu kungiyoyi a Togo sun buƙaci shigar da koke gaban kotun tsarin mulkin ƙasar domin sake nazari kan sauya kundin tsarin mulki da 'yan majalisar dokokin ƙasar suka yi da gagarumin rinjaye, wanda zai share wa shugaban ƙasar damar ci gaba da mulki. Ga dai Ahmad Abba ɗauke da ƙarin bayani.
Gamayyar ƙungiyoyin na kare hakkin bil'adama a ƙasar Togo sun buƙaci shugabannin hukumomin gwamnati da doka ta ba su dama a irin wannan yanayi domin su shigar da ƙara gaban kotun fasalta tsarin mulki domin nazari ko matakin da 'yan majalisun suka ɗauka na sauya kundin tsarin mulkin yayi daidai. Sabon kundin tsarin mulkin da 'yan majalisun suka amince da shi a makon jiya ya mayar da ƙasar tsarin prime minister, wanda ya ƙwace hakkin al'umma na zaɓen wanda suke ganin ya dace shugabance su wajen mai da shi ga 'yan majalisa daga jam'iyya mai mulki. Matakin da Aliyam Tin na ƙungiyar kare demokradiyya Afirka mai mazauni a Dakar na ƙasar Senegal ke cewa dole ne fa sai ƙungiyar CEDEAO ta shiga lamarin.
La CEDEAO doit faire plus parce que la CEDEAO sanctionne les violations commises.
Ya ce dole ne CEDEAO ta ƙara himma saboda ai ta sanya takunkumi ga ƙasashe da sojoji suka ƙwace mulki, amma takan kasa yin komai idan shugabannin farar hula ne suke ƙoƙarin dawwama a madafun mulki ta hanyoyi da dama ko ta hanyar majalisa, suna yin komai don ci gaba da riƙe madafun iko. Yanzu haka dai kallo ya koma kan shugaban ƙasar ta Togo Faure Gnassingbé, wanda doka ta ba shi damar rattaba hannu kan sabon kundin tsarin mulkin cikin kwanaki 15 daga ranar da majalisar dokokin ta amince da ƙudirin mai cike da cece kuce kafin ta zama doka.
RFI.
To labaran na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na RFI. Shugaban Kenya William Ruto ya ba da tabbacin gudanar da sahihin bincike kan musabbabin abin da ya haddasa hatsarin jirgin da ya sanadiyar mutuwar babban hafsan sojan ƙasar, Janar Francis Ogolla. Ruto dai ya ba da wannan tabbaci ne a jiya Lahadi yayin bikin binne wato babban hafsan sojan, lokacin da ake karkare zaman makoki na kwanaki 3 da ƙasar ta ayyana. Ga kaɗan daga cikin fassarar kalaman nasa.
I have full confidence that General Omenda and the team he has appointed.
Ina da cikakken yaƙini da ƙwarin gwiwar cewa General Omenda da 'yan tawagarsa da aka wakilta domin gano haƙiƙanin abin da ya sabbaba hatsarin jirgin da ya yi sanadiyar mutuwar Janar Ogolla za su yi abin da ya kamata. Sannan ina mai tabbatarwa da al'ummar Kenya cewa jami'an sojin samanmu suna da haɗin kai da cikakkiyar ƙwarewa wajen tabbatar da sahihin bincike ba tare da an yi kitso da ƙwarƙwata ba game da abin da ya faru da Janar Ogolla.
Fassarar kalaman shugaban Kenya William Ruto. Kotu a birnin Paris na shirin yanke hukunci kan zargin cin hanci da rashawa da ake yi wa Pascaline Bongo, diyar marigayi shugaban ƙasar Gabon Omar Bongo, Bisa zarginta da karɓar miliyoyin euro don taimaka wani kamfanin Faransa samun kwangiloli. Ana zargin Pascaline da taimakawa kamfanin gine-gine na ƙasar Faransa mai suna Aegis Road samun kwangiloli a Gabon tsakanin shekarar 2010 zuwa 2011 bisa yarjejeniyar euro miliyan 8. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce an samu nasarar kawar da gurɓataccen maganin tarin Benylin da ake saidawa a nahiyar Afirka. Samfurin maganin, wanda kamfanin Johnson Johnson ya samar a Afirka ta Kudu a cikin watan Mayun 2021, wanda a halin yanzu kamfanin Kenvue ya mallaka, an samu rahoton cewa ya zagaye kasuwanni da dama a wasu ƙasashen Afirka. Abinda ake ganin babbar barazana ce saboda sinadaran da WHO ta ce bata gamsu da su ba tun da fari. Ga Zainab Ibrahim.
A farkon watan nan ne Najeriya ta bayyana gurɓataccen maganin tarin da ta gano bayan binciken da ta gudanar na nuna sinadarin diethylene glycol ya wuce kima a ciki. Haka ma ƙasashe irin su Kenya da Rwanda da ita kanta Afirka ta Kudu da ke samar da maganin sun janye shi daga kasuwanninsu. Sanarwar da kamfanin Kenvue ya fitar a ranar Juma'a da ta gabata na cewa ya gudanar da gwaje-gwaje akan hancin maganin da Najeriya ta aibinta, amma babu sinadarin diethylene da ethylene glycol fiye da kima a ciki. Ko da yake ya ce yana kan ci gaba da gudanar da bincike a kai. Diethylene glycol dai sinadari ne da ke kassara kodar ɗan adam, kuma an alakanta shi da mutuwar yara sama da 300 a shekarar 2022 daga ƙasashen Kamaru da Gambia da Indonesia da kuma Uzbekistan.
To, Firaministan Birtaniya Rishi Sunak ya ce nan da wato sati 10 zuwa 12 masu zuwa za a fara miƙa bakin hauren da ke jibge a ƙasar Rwanda, tare da shaida majalisar dokokin ƙasar cewa zai tilasta amfani da sabuwar dokar sallamar bakin hauren. Ministocin ƙasashen ƙungiyar Tarayyar Turai sun ce ya zama dole su gaggauta cika alkawuran da suka ɗauka na baiwa Ukraine tallafin makamai domin ɗorawa kan gagarumin taimakon da majalisun dokokin Amurka suka amince a miƙawa ƙasar ta Ukraine, kamar yadda za mu ji ƙarin bayani daga Nura Ado Suleiman.
Daga cikin ministocin ƙasashen ƙungiyar ta EU da suka koka kan jan kafar da ake fuskanta dangane da cika alkawuran taimakawa Ukraine, akwai ministan harkokin wajen Latvia Baiba Braže, wadda ta ce bai kamata a ci gaba da ɓata lokaci wajen gudanar da taruka ba tare da aiwatar da muhimman matakan da suke cimma matsaya kansu ba. Taron ministocin mambobin na EU a Luxembourg na zuwa ne bayan da a ranar Asabar da ta gabata 'yan majalisun dokokin Amurka suka amince da ware dala biliyan 61 da za a tallafa wa Ukraine da su a yaƙin da take fafatawa da Rasha. Shirin da sai da aka shafe watanni 6 ana takaddama kansa tsakanin gwamnati da 'yan majalisun kafin amincewa da shi. Daga cikin muhimman bukatun da Ukraine ta daɗe tana miƙa wa ƙasashen Turai, akwai neman taimakon na'urorin tsaron sararin samaniya don kare kanta daga hare-haren makamai masu linzami da Rasha ke auno mata, burin da har ya zuwa wannan lokaci bai cika ba. Ya zuwa yanzu dai Jamus ce ƙasa ɗaya tilo daga cikin ƙungiyar EU wadda a baya-bayan nan ta amsa kiran Ukraine ɗin na aika mata ƙarin na'urorin tsaron na sararin samaniya da take nema.
To nan kuma wasu wato alkalma da manyan hukumomin da ke lura da yanayi suka fitar a yau Litinin ya nuna cewa nahiyar Turai ta game da gagarumar matsalar yanayin zafi a bara, abin da ke nuni da ƙaruwar barazanar samun bazara mai haddasa asarar rayuka a nahiyar ta Turai. Ga Abdurrahman Gambo Ahmad.
Baya ga matsalar tsananin zafin, nahiyar ta Turai ta kuma game da matsalolin ambaliyar ruwa da fari da mahaukatan guguwa-guguwa da kuma gobarar daji. A sabon rahoton haɗin gwiwa da suka fitar a yau Litinin, hukumar da ke sanya ido kan sauyin yanayi ta Turai da kuma hukumar da ke kula da sauyin yanayi ta Majalisar Ɗinkin Duniya sun bayyana cewa waɗannan ibtila'o'in da aka samu sun laƙume kadarori na biliyoyin dala tare da ta gayyara sama da mutane miliyan 2. Hukumomin biyu sun bayyana tsananin zafi a matsayin babbar barazana ga sauyin yanayi a daidai lokacin da duniya ke ci gaba da ɗumamar da ba a taɓa ganin irin ta ba, musamman ma a nahiyar Turai. A ɓangare guda, rahoton ya bayyana cewa zafin da ake sha na tsawon lokaci na da matuƙar illa ga raunannun mutane da suka hada da tsofaffi da kuma waɗanda ke fama da wata larurar rashin lafiya, kuma zafin ya fi yin tasiri ne a birane fiye da ƙauyuka. Rahoton ya ƙara da cewa kashi 23 daga cikin 30 na alƙaluman zafi mafi muni da aka samu a tarihin Turai ya auku ne a cikin wannan karnin, sannan an ƙara samun kashi 30 na adadin mutanen da ke mutuwa sakamakon zafin a cikin shekaru 20 da suka shuɗe.
To a gaishe da Abdurrahman Gambo Ahmad.